Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Ina muku maraba da zuwa wannan channel mai albarka na Ishara TV Arewa. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka, don Allah ina roƙonka ka min subscribing, ka yi liking, kuma ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Na kawo muku wannan malamin ne mai suna Sheikh Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya, wanda ya yi bayani game da abun da yake warware sallah. Za ku yi saurara daga gare shi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku yana sallah, fala yakhrujanna min as-salah, kar ya kuskure ya fita daga cikin sallarsa, wai saboda yana tunanin yayi tusa ko tusa ta fito, a ya dan matse ta ta fito. Manzo Allah ya ce hatta yasma'a sautan aw yajida riha, sai ka ji ƙara ko ka ji wari. Ƙa'ida biyu manzon Allah ya bamu akan fita daga sallah, mu ce alwalan mu ta warware, mu daina yin sallar. Ƙa'ida biyu manzon Allah ya bamu, menene? Sai ka ji wari ko ka ji but ta fita ƙara. Kenan duk abin da zaka ji a sallah, ka ji alamar tusa ta fito, ka dan matse ta haka, ka ji alamar kaza, ka je kai sallah ka kurin. In ba ka wallahi iska ce za ta yi ta wahal da mai kayan kara. Yanzu anan shakka ta ratsa alwalaka ko bata ratsa alwalaka ba? To zance mafi inganci ba a canja alwala saboda dalilin shakka, matuƙar ka tabbatar da alwalaka. Yanzu kamar misalin kai ba musulmi, musulmi ne kai aiko, kawai sai wata zuciya ta zo tana ce maka kai ka fa ridda, sai wata ce ka ai baka ridda ba, ko dai ka ridda ne. To kai sai ka yadda ka ridda, ka ce za ka sake kalmar, sai ka ce ina nan daram da gam, saboda mai ban yi abin da ya fidda ni daga musulunci ba. Da haka wani jin ƙara ko wani jin alamar ko wani kaza, in dai akan tusa ne to bai ba. Kuma ya tabbata a riwaya cewa akwai wani shaidani malam, shaidan ne shi aikinsa malam, kana tsaye a sallah sai ya samu gashin duburarka sai dan fusga, sai ka ji dan motsi ka dan yi haka, sai ce ta kare, ta kare, ta kare, sai ga mutum ya fita ya je ya sake alwala. Sai ka dawo an kusa raka'a ta uku, sai ya daɗa fusgan gashin duburarka, sai ka ji a ka ji motsi wallahi ta fita, sai ka je ka sake. Haka zai ta azabtar da kai sai ka rasa jam'in gaba ɗaya. Al-yaqinu la yazulu bishak.